Ba ga Malam Bashir can ya tsaya Sokoto ba, yanzu ya ce gwamna zai yi ba?
Ƙwarai ko.
Za ku goyi bayansa ko ba za ku goyi bayansa ba? Ku goyi bayansa. Da Pantami can ya tsaya a Gombe ya ce zai yi, je ka yi. In kun ki tsayarwa, ni ma zan fito. Allahu akbar! Wallahi ya yi ciki. Takarar gwamna ne, zan fito. Za ka zaɓe ni? Kun tabbata? Wallahi zan fito. Fin mu suka yi ne?
A yana.
Ba su bi mu ba. Wasu mun fi su gane matsalar da kuke ciki. In muka zaɓe su, tafiya suke yi. Sai su wajen malamai da limamai su ce ku ce a zaɓe mu, mun zama dillalanku, mun zama kawai karnukan ku, mu ce a zaɓe ku, sabi su bar mu. In kaga sun wawaye mu, mota ce suka ba mu. A je a yi katin zaɓe, ya ku yan uwa musulmi, domin da shi ne za mu ƙwaci haƙƙinmu, za mu ƙwaci ‘yancinmu. Kar ku yi wasa da wannan damar, shi ne makaminku. Wannan katin zaɓen shi zai ƙwace ku daga bala'in da ake ciki. Kuma ku tsaya ku kalli jam'iyya wadda take ta tsaye da nagartaccen mutum, mutumin kirki, ku zaɓe shi. Kar ka zama ɗan fati, ku daina ruɗuwa da fati. In sun ga abin da bai musu ba wannan fatin, su dawa suke wannan fatin. Kai kuma ka makale ka ce in ba PDP ba sai mutuwa, in ba APC ba sai mutuwa. Lokaci ya kamata mu waye, mu san ciwon kanmu, kuma mu nemi mutanen kirki su tsaya takarar nan. Mu taru, dattijan cikin mu su fito da mutanen kirki. Ina kira kuma har yanzu ga 'yan ƙasa da shekara 50, ku fito takara. Waɗancan dattawan, wani babban mutum ya ce mana ba komai ake gaya musu ba, abin zai ɗaga musu hankali ma ba a gaya musu. Matasa, ku fito takara. Ku kuke da jini a jika, ku kuke da mustaqbal mai kyau. Ku gyara makawunan ku gaban ku. Ku taru ku fita da mutumin kirki a cikin ku, ku ce wani, mun gamsu da nagartarka, mun yadda kai mutumin kirki ne, ka je ka tsaya takara. In kai mutumin kirki ne, kaga mutane ba tsaye da kai ba, ka fito ka ce kana so. Ba ga Malam Bashir can ya tsaya Sokoto ba, yanzu ya ce gwamna zai yi ba?
Ƙwarai ko.
Za ku goyi bayansa ko ba za ku goyi bayansa ba? Ku goyi bayansa. Da Pantami can ya tsaya a Gombe ya ce zai yi, je ka yi. Nan ma a samu wani malami mutumin kirki a tsaye da shi, ce ka tsaya takara. In kun ki tsayarwa, ni ma zan fito. Allahu akbar! Wallahi ya yi ciki. Takarar gwamna ne, zan fito. Za ka zaɓe ni? Kun tabbata? Wallahi zan fito. Fin mu suka yi ne?
A yana.
Ba su bi mu ba. Wasu mun fi su gane matsalar da kuke ciki. In muka zaɓe su, tafiya suke yi. Sai su wajen malamai da limamai su ce ku ce a zaɓe mu, mun zama dillalanku, mun zama kawai karnukan ku, mu ce a zaɓe ku, sabi su bar mu. In kaga sun wawaye mu, mota ce suka ba mu. Ita ce matsalar mu? Ba ita ba ce. Ku ne matsalar mu. A gyara ku, a kawo muku magani, a kawo muku ci gaba, a kawo muku tattalin arziki ya gyaru. Shine matsalar malamai. Idan kuka ki gyarawa, wallahi za mu dinga fitowa da kanmu.
Allahu akbar.
Mun yi boko, mun yi digiri, mun yi masters, mun yi PhD, da yawa wasu jahilai ne, kuma boko muka yi. Za mu aje limanci mu je mu yi mai takara. Wallahi menene a ciki? In ban fito wannan shekarar ba, zan fito gaba, zan buga poster. Ba dole ka ba. Wallahi bin mu suka yi ne? Wasu duk bayan talaka ba ne irin mu suka fito takara.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wallahi sai mun fara wannan.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Ba ma ya Ba ma zakka. Ko muna wa'azi. Muna cewa daina barna.
ولله عاقبة الأمور.
Addu'a mu shine Allah ba mu nasara.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Arama, in na zama gwamna zan ba kwamishina. In na ga za ta fi da ke. To menene a ciki? Ba Allah ba ne yake bayarwa ba? To ka zo ka yi addu'a ka ce qul allahumma malikal mulk. Ko an hada ce wani ayar a ƙasar nan.
Ƙwarai.
Mu yi addu'a lokacin tafsiri ko mu zo mu yi tafsiri, lokacin sallar juma'a ko mu zo mu yi.
Akaramaka
A gan majiniya kuma mun wuce.
Allahu akbar.
Wa ce ba za mu hau ba? Wallahi in ba ku gyara ba, wallahi za mu dinga fitowa da kanmu. Ko mun tabbata al'umma sun yarda da malamansu.
Ba wanda ke zargin malamai cewa macuta ne, babu wanda ke kallon haka. Ko ku gyara ko kuma mu mu fito wallahi mu karɓa da kanmu. Dan fitowa suke suna cewa ku zaɓe mu za mu yi. Mu muka ja muku aya, muka ja muku hadisi, za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Ko ba za mu ba da ko sisi ba kuma za ku yi saboda Allah, ko ba za ku yi ba? Wanda ba za su yi saboda Allah ba kuma za mu ba su kuɗin su yi, yawwa, kuma mu zo mu yi muku aiki. To me kake nema? Mutuntakar ka ta malantar ta fi maka alkhairi akan wannan kujerar. In ka gaya musu musiba sai ka zo karɓa kai ka je ka ba wani dan majalisa, dan majalisa ke kana yi ka dan aike ne. Gwamna za mu yi wallahi. A Kano mu tsayar da malami, a Jigawa mu tsayar da malami, a Sokoto mu tsayar da malami, a Kaduna mu tsayar da malami, a Lagos mu tsayar da malami, a Gombe mu tsayar da malami, a Jigawa mu tsayar, Adamawa, Taraba, Maiduguri, Yobe, kai ko ina ma malami ba. Jama'a kuke nema kuma mu ne muke da jama'a. Dan mu ne kaɗai muke hawa mun bari mu ta bala'i kuma ba mai magana. In kai magana ka bata juma'ar ka.
Allahu akbar.
To ba mu Allah ba mu jama'ar ba, sai zo su lallaba musu je su ƙwace mana jama'a kuma ba su muku aiki ba. Ba mu muka talla musulun musulun ba?
Kwarai ko.
Idan ba za ku zo ku yi abin da muke so ba, kai ko shugaban ƙasa ya cire shugaban INEC da ya daura, ko kuma wallahi ba za mu zaɓe ka ba.
Kwarai.
Bayan yanzu nan an kawo hari daga America, an kawo hari Sokoto, shi wannan shugaban INEC shi ya kawo wannan matsalar. An kai hari Niger, shugaban INEC shi ya kawo wannan matsalar. An kai hari Kwara, shugaban INEC shi ya kawo wannan. Mu muka yada duniyan nan muka ce a zaɓe ka, to dole ka bi abin da muke so, ko ka sauke shugaban INEC ko kuma wallahi ba za mu yi ka ba, za mu yi ba. Mu muka ce a yi ka kuma mun ce ba za a yi ba yanzu. A sauke shi mu sake dawo kan teburi. Kuma an dawo kan teburi kai takarar shugaban kasa, sai ka gaya mana minista nawa za ka ba mu. Mu ba wawaye ba ne, ba 'yan turin mota ba ne mu. Sai ka gaya mana guda nawa za a ba mu. Kai matasa, ko ba shi na ku ci ku fito takara, wallahi za mu goyi bayan ku.